Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji ansar tambaya ta kuma na gode, amma sai dai abin da nake nufi, ina da bashin sallah wadda ta kai shekaru saboda jahilci. Ina da janaba amma ban wankan janaba, sai daga baya na ji in mutum yana da janaba ba zai yi sallah ba har sai ya yi wanka. To yanzu ya matsayin sallar da na yi a lokacin, zan ranka ko ba sai na ranka ba?
Malamai suna da saɓani ga irin abin da yanzu abin da ya auku na janaba, kana da sallah, kai janaba da sallah, sannan ka gane kana janaba, su ba su da saɓani sai ka ranka sallah. To amma akan jahilci baka aza ana yi ba. Malamai suna da saɓani akan wanda ya yi ta ayyuka akan jahilci za a ce ya ranka, bai san haka ba. To ƙauli mafi inganci ba sai ka ranka wa'annan akan haka ba. Dalili kuwa shine hadisin wannan da ke musi'u salata, wanda ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mai, ya koya mai, ya koya mai, ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi ma uhsinu ghayraha fa'allimni. Annabi da ya koya mai sallah bai ce sai ya maimaita duk sallolin da ya ta yi a baya ba. Don haka in ka bar su baka maimaita su ba, insha Allah babu iskali, sai ka yawaita nafila, ka ci gaba da zuwa makaranta, kai za har yanzu akwai wani abu da kake na game da sallah wanda baka san ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, idan mijina ya sadu da ni bayan na gama al'ada kafin na yi wanka, to yanzu idan zan yi wanka wanne zan fara?
In kina iya haɗewa gaba ɗaya ki yi su biyu, ki yi wankan janaba. Na farko dai ban ba da shawara hakan da ta auku, saboda ƙaulin jamhurul ulama shine haka ba baya halatta. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Sai Allah ya ce mai fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Fa idza tatahharna, inda jamhurul ulama har ya kai Ibnu Kathir ya hikaito ijma'i da Imamun Nawawi shine in ta yi wanka. Haka yake inda mazhabobi huɗu gaba ɗaya da kuma sauran muhaqqiquna na cikin malamai. Don haka bai kamata mijinki ya zo miki ba har sai kin yi wanka. In hakan ta riga ta auku, kina iya haɗewa su biyu ki wanka ɗaya. Da wannan Bin Baz da da yawa daga cikin malamai ke ba da fatawa, ana iya haɗe wankan janaba da wankan haila a yi su wanka ɗaya. Wallahu ta'ala alam.
Ana ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ki niyyar yin wanka ɗaya, sai ki niyyar yin wanka ɗaya, sai ki niyyar yin wanka biyu a wanka ɗaya, ki niyyar ɗauke ma kanki janaba da haila gaba ɗaya. Wallahu ta'ala alam.
Malam, ko yana halatta na shafa rob a kafafuna idan suna ciwo yayin da nake azumi?
Eh, yana halatta. A shafa rob ga kafa bai da alaka da azumi, yana halatta ka shafa. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatar malam yana lafiya. Malam, wanda yake halin tafiya zai iya yin sallar tarawihi ya samu dama a halin tafiya?
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya rawatib ɗaya baya yi, amma yana qiyamul laili, yana wuturi, shine qiyamul laili, yana qiyamul laili a halin tafiya, amma baya yin rawatib na yini na bayan azahar da kafin azahar da bayan magariba da bayan isha'i, amma yana qiyamul laili, da haka ya samu yayi tarawih. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce ni ne na nemi auren wata yarinya har an biya sadaki, amma daga baya muka samu matsala. Daga ƙarshe na sanar da mahaifina matsalolinta, na ce na fasa aurenta, aka karɓo min sadakina. To bayan babana ya rasu muka shirya, sai mahaifiyarta ta ce babana ya ce ba zan aure ta ba. To malam, ya matsayin maganar babana a kaina?
Ban san yadda abin da babanka ya ce ba, zai ka ɓoye abubuwan da ya ce. Don haka ka koma ka tambayi mahaifiyarka, ku zamna a kawo shaidu mi babanka ya ce. In dai kai kawai ka kai illar ta yasa babanta ya ga wannan illa, yanzu illar ta kawo, za ku iya aure tsakaninku. Amma ba zai iya hukunci akan abin da baban ya ce ba domin ban jiya ba. Mafi yawa mai kawo mai neman fatawa yana ɓoyewa, yana presenting ɗinta da za ta zama daɗi gare zai sauke. Don haka ban san me babanka ya faɗi ba, amma in dai wannan ne abin na zahiri kawai kun samu saɓani, baban ya ga cewa tunda an samu saɓani a auren aka shirya bayan shi aka yi auren, ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yawan mantuwa, ko karatu aka faɗa min sai in manta, don Allah malam ya zan yi?
Dagewa za ka yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta maimaitawa, kuma kai ta addu'a, insha Allah zai tsaya. Abin da ya tsaya ka tsaya nan, ba dole sai kowa ya riƙe karatu da yawa ya zama malami ba. Abin da ya samu sai a yi amfani da shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wata 'yar uwa wadda ta musulunta take tambaya, za ta iya buɗe littafi ta karanta tahiya a cikin sallah kafin ta haddace? Shine na ce mata sai na yi tambaya.
A'a, ba a buɗe littafi, amma har ta iya baki ba ta haɗa tahiya ba? Akwai mamaki. Har ta iya baki ta iya karanta.
Rubutun boko ne.
Ok, da rubutun boko, a'a. Shi da rubutun boko ba a karanta waɗannan abubuwan, transliteration kenan ba a karanta, ko Ƙur'ani ba a karanta da transliteration. Koyon haruffan Larabci ake a karanta da shi. Lajinar Da'ima da Hay'atu Kibar duk suna da fatawoyi akan haka. Ala kulli halin ba za ta yi ba. Koya mata za a yi har sai ta iya, har sai ta iya ta yi babu matsala, amma ba za ta karanta ba. Ko Fatiha ba a riƙe ma kana karantawa ba a haka nan, sai dai a yi gwargwado abin da ya samu. Annabi ya koya ma wanda bai iya Fatiha ba subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, to a matsayin Fatiha in bai iya ba. Don haka ba a karantawa a rubuce, wallahu ta'ala a'lam.
In ba ta iya malam ta yi shiru.
In ba ta iya ba, in kin ba ta iya ba ta yi shiru har ta iya. Haka ne. Da ba musulunci ta kai ba fa, shiru ta yi ta yi ai. Allah ya sa ta musulunci. Wannan ya tuna mini, wannan baiwa Allah da ta musulunta. Ban ce a tara mata komai ba sai na yi bincike na ga halin da komai da komai. Haka in muka bincika muka ga akwai buƙata ko mi adda buƙata zan sanar da ku. Don kar ku ga kamar ta musulunta ba a nemi mata taimako ba. Kun san akwai wani mutum shekara 3 da suka wuce da ya dinga musulunta, duk inda aka tafsiri sai da ya musulunta. Bayan ya gama gaba ɗaya sai ya fara biya wajen tarawihi. Ashe da ya je tarawihi, inda ya je tarawihi duk sai ce wannan shi musulunta da muka tafsiri, ni ma ya musulunta da muka tafsiri da ke ya sha. To don shi ba mu gaggawa kawai da mutum ya musulunta a ce ai mai kaza, wani na ji sai kayan gobe sai ka gan su 30 sun zo duk sun musulunta. Kuma duk abin da haka, amma dai za su sa a bincika, na san wanda suka zo da ita, sai a ga me yafi dacewa, sai gobe insha Allah sai mu yi magana. Da yi tambayar wadda ta musulunta ne sai tuna min, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum, don Allah menene bambancin maziyi da fitsari a babin najasa?
Bambancin su shine najasar fitsari ta fi kaifi akan najasar mani. Wannan shine karatu na ƙarshe da ni jiya ga Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, ina kallo ne, yana kallo ne, ina kallo ne, yana kallo na a cikin majalisi. Wannan shine ɗaya daga cikin karatu na ƙarshe da na jiya gare shi, shine bambancin najasar mazi. Wannan ya auku a 2000 kenan kafin ya rasu, ya rasu a 2001 a Ramadana, ni ji wannan gare shi 2001, ya rasu a Shawwal na wannan shekarar, a Shawwal a Ramadan. Shine bambancin najasan mazi, yanzu shekara 22 kenan. Bambancin najasan mazi mai nazi da fitsari da kashi shine najasa duk wadda ta fi ƙarfi shi ta jinin haila. Najasar jinin haila ta fi kowace ƙarfi, sannan a gangaro ta kashi, sannan a gangaro ta fitsari, sannan ta maziyi ita ta fi kowace sauƙi. Me yasa ta fi kowace sauƙi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wanke shi, Annabi sallallahu ya ce a wanke shi, hadisin Ali bin Abi Talib da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, kuntu rajulan madha'an fastahaitu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li makanati ibnatihi minni fa arsaltu Miqdadan. Miqdad ya tambayi sai ya ce tawadda wandah dhakaraka, tawadda waghsil dhakaraka. Don shi ita najasan mani mazi in an ganta ga tufafi, in ba ta da yawa ana iya rangwamin ta a yi sallah da ita, kamar da malamai da yawa suka faɗi. Don haka najasan mazi ba ta kai najasar fitsari ba, najasar fitsari ta fi kaifi, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko yana halatta wanda aka baiwa jinginar gona ya yi amfani da ita?
Ya danganta daga sharaɗin da aka yi. In an yi sharaɗin ya yi amfani da ita, zai yi amfani da ita. In ba a yi sharaɗin ya yi amfani da ita ba, zai amfani da ita, don ba abu ba ne wanda ake ciyarwa. Yanzu misali wanda aka ba jinginar jaki, wanda aka ba jinginar raƙumi, wanda yake dole sai ya ba su abinci, to yana da damar ya hau kuma yana da damar ya tatsa nono. Amma wanda ba haka ba ne, abin da ba amfani ake da shi ba, ba zai cika komi ba, to wannan ba ka amfani da shi sai in kun yarjejeniya, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce malam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah muna tambaya akan gado. Idan mamaci ya rasu sai ma'aikatarsu suka baiwa iyalansa kuɗi kyauta, to malam za a raba musu ne normal ko kuma za a yi amfani da formula Rabon gado a raba musu kuɗi.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da mutane ke saɓani a kai, kuma malamai na saɓani cewa wasu suna cewa ba za a raba shi cikin gado don ba tarika ba ne. Abin da ake raba shi ne tarika, abin da mamaci ya rasu ya bari na dukiya ta da ke cikin account da wadda ke gida da hilayen da yake da shi, yana da wata dukiya da yake da entitlement ne na wurin aiki wanda su ma tarika ne, wani pension ne, wani gratuity ne, wani in pension ne, wani abu da ake basuwa don gama aiki. Amma in wani mutum, wani alhajin unguwa kawai ya zo ya ba da kyauta abu, ko wajen aikin suka zo gaisuwa suka ba da, wasu suna ganin cewa ana raba shi lizzakari wal untha daidai daidai, za a raba shi yadda ake raba kyauta in an kawo gidan, yadda ake raba kyauta abinci da sauransu, yadda ake cin abinci. Yan tashi ɗiba abinci yana da rai, ba a cewa a ɗiban ma namiji kaso biyu, a ɗiban mace kaso ɗaya. Haka wannan irin abinci ne da ake dafawa gida, za a raba shi irin haka. Idan ya zai kawo rigima, suna so sai an raba lizzakari mislu hazzil unthayni, akwai malaman da ke ganin an raba haka daidai ne kuma haka ya kamata a raba, da haka babu iskali. Amma asali shine bai kamata a raba shi haka ba, ya kamata a raba shi a matsayin kyauta ce aka kawo, da haka a raba ta yadda ake raba ma iyalan. Abinda ake nufi, idan akwai wani babba mai kuɗi gidan da baya so, haka ya kamata a raba, da haka babu iskali. Amma asali shine bai kamata a raba shi haka ba, ya kamata a raba shi a matsayin kyauta ce aka kawo, da haka a raba ta yadda ake raba ma iyalan. Abinda ake nufi, idan akwai wani babba mai kuɗi gidan da baya so, 20,000 aka kawo, 10,000 aka kawo, shi yana da miliyan ya fi ƙarfin su, to ba ai an saba kawo kuɗi gidan, ba sai an raba da shi ba, to ba sai an raba da shi ba. Misali, in baban lokacin yana da rai, ma'aikatar suka zo suka ba da kuɗi, an saba ƙananan yara ake raba ba, an saba mata ake raba ba, to irin su ake raba ma wannan. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatar malam yana lafiya. Malam, ina da yaro mai suna Sauban, sai na ji wasu na kiransa Muhammadu Sauban. To malam, hakan yayi?
Babu laifi don an ƙara Muhammadu. Abin da ke ni faɗi wancan lokacin ba sunan Muhammadu ba ne, amma don an ƙara Muhammadu ana iya samun mutum suna biyu, babu laifi ya kasance da wannan suna da wannan suna, ba laifi ba ne, wallahu ta'ala a'lam. Shi kenan.
Allah ya hankalin masu tambaya sai Assalamu alaikum.
Ja.
Da Allah masu rubuta tambayoyi, Allah su bincika rubutun, su ɗan yi magana a taƙaice. Da Allah.
Dole sai an yi magana, an bayyana komai da komai. To ai wani in bai zo ba ka gane ka bashi ansa, sai kuma rubutuwa ba ka ta zo ya ce abin da yake bi ba da gano bayani ba. Ba kin bai bayani ba wata